Kimanin naira miliyan 778 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take shirin ba Vinicius Junior a kowane mako. An kammala komi, Yan Diomande zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. PSG ta yi wa ɗan wasa Bradley Barcola farashi a kasuwar cinikayya. Idan Real Madrid ta kammala cinikayyar ɗan wasa Rodri, sai kuma Inter Milan ta shirya tsab domin siyar da ɗan wasa Alessandro Bastoni. Predator App ta shirya tsab domin ta siyar muku da 1 GB ta MTN akan 300 kacal kuma tsawon kwana 30. Wanda ba su da wannan software sai su yi amfani da link ɗin da zan ajiye a comment section domin zuwa Play Store ko kuma amfani da iPhone. Real Madrid ta kammala cinikayyar ɗan wasan a yammacin yau, ɗan asalin ƙasar Ivory Coast wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa an kammala cinikayyar akan kuɗi sama da euro miliyan 100, kamar yadda Fabrizio Romano ya rawaito. Haka zalika, rahoto daga Jacob Bin shi ma ya tabbatar da cewa za a iya kammala cinikayya akan kuɗi kimanin euro miliyan 120 zuwa euro miliyan 130. To amma dai zuwa wannan lokacin rahotanni sun tabbatar da a hukumance an kammala cinikayyar bisa yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da RB Leipzig. Dan wasan tuni an cimma yarjejeniyar kai da kai shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gabar da zai sanya hannu akan takardar kwantiragin shekaru 5 tare da ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har zuwa shekara ta 2031. Yanzu dai dan wasa Diomande ya shigo jerin sabbin 'yan wasan da suka shigo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kaka, wanda akalla suka kai 'yan wasa guda biyar kawo yanzu. Idan muka hada da mai horaswa, zai kasance lissafin sababbin abubuwa guda shida. Rodri shine akan layi bayan cimma yarjejeniya da suka jiya ta kai da kai. Yanzu abin da ya rage tsakanin Real Madrid da Manchester City. Bayan kammala cinikayyar Diomande, hakan na nuni da cewa ba za a ɗauki wani lokaci mai tsayi ba wajen kammala cinikayyar ɗan wasa Rodri. To amma idan ya kasance Real Madrid ta siya Rodri, wani gurbi ne kuma kuke ganin ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta sake siyon ɗan wasan domin yin gyara? Amma dai ba nan ne yanzu abin da ya fi ɗaukar hankali ba, ɗan wasan da zai iya kasancewa na gaba zai shigo Real Madrid ɗin. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine wani ɗan wasan ne zai bar ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan bazara. Ɗan wasa Vinicius Junior ba wai shine wanda zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, sai dai masana kasuwar cinikayya suna alakanta Aurelien Tchouameni, Vinicius Junior, Endrick Felipe Moura de Sousa na cikin 'yan wasan da su iya barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan lokacin. Dalili daga batun abin da yake faruwa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ɗan wasa Vinicius Junior wajen sabunta kwantiragi. Dan wasan na da buƙatar a ƙara masa albashi bisa sharuɗin da ya kasance sabon kwantiragin da Real Madrid ɗin ta buɗe masa, sai kasance shi da wakilinsa suna buƙatar wannan ƙari. Real Madrid ta ki amincewa da wannan buƙatar na ƙara masa yawan kuɗaɗen, sai ya kasance abin ya sa har yanzu ba a sanya hannu akan takardar kwantiragi ba. Dalilin da ya sa Vinicius Junior kenan tun kafin a fara gasar FIFA Club World Cup, idan kun tuna wancan lokacin wadda aka yi America, bai sabunta kwantiragin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, amma tun a wancan lokacin aka cimma yarjejeniyar za a buɗe masa sabon kwantiragi. Hakan na da alaƙa da rashin ƙara masa albashin da ɗan wasan yake buƙata ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai gashi ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a yammacin yau sun kammala cinikayyar ɗan wasa Diomande, wanda masana kasuwa suke alakanta hakan da makomar ɗan wasa Vinicius Junior a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da suke ganin sa a matsayin ɗan wasan da su iya cefanarwa, musamman idan suka samu kyakkyawan tayin da suke ganin ya dace da ɗan wasan. Domin a kwanakin baya ko kuma cikin wannan satin an fidda jerin 'yan wasan da suka kasance untouchables wanda ba na sayarwa bane. Babu sunan Vinicius Junior, abin da ku tuna. Sannan kuma sai ga rahotanni daga can Ingila suna fitowa kan cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, mahukunta ita ƙungiyar sun amince da a fara shirin cefano ɗan wasa Vinicius Junior daga Real Madrid. Sai gashi rahotanni kuma sun fito a yammacin yau, ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta shirya tsab domin ta ba dan wasa Vinicius Junior albashi a kowane mako wanda ya kai kimanin pound 400,000, naira miliyan 778 idan mun ɗauko lissafin naira. Sai dai kawo yanzu babu wani lissafin cin mai yarjejeniya ko kuma fara wata tattaunawa da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Vinicius Junior. Sannan babu wani batu akan sabon kwantiragin da Vinicius Junior din ake tunanin zai sabunta ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Zuwa wannan lokacin da Vinicius Junior, abinda muka sani kawai shine dan wasan ya nuna yana so ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tsawon shekaru. Sannan ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho, kamar zuwan mai horaswan daga farko ya nuna Vinicius Junior na da muhimmanci cikin tawagarsa. To dai a wannan lokacin ba za ka yanke hukuncin cewa Real Madrid za ta sai da Vinicius ba. Kasuwar cinikayya ce a wannan lokacin take alakanta da Vinicius Junior zai iya barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Aurelien Tchouameni, Manchester United na matsa namba a kansa, duba da cewa idan aka kammala cinikayyar Rodri, shi ma dan wasan ka iya rasa gurbinsa. Hakan zai iya sa dan wasan ya canza sheka a wannan lokacin, kuma wannan kasuwar bazara ya kasance Manchester United ta amfana da haka. Rahotanni daga can Ingila suna fitowa kan cewa Manchester United tana nan tana ci gaba da yin shiri da sa ido akan dan wasa Aurelien Tchouameni. Da zarar ta ga wata buɗaɗɗiyar ƙofa ko kuma window da ya kasance za su zo 'yan through the window, daga nan sai su yi kundin bala su shigo domin neman dan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United. Ba mamaki a kaka mai zuwa sai a gansa a filin wasa na Old Trafford. A bayyane yake gabanin shirye-shiryen da ake na fafata a gasar cin kofin duniya wanda ya gabata 2026. Babban zaɓin Barcelona wajen ƙarfafa baya ya kasance ɗan wasa Alessandro Bastoni.
Amma zuwa wannan lokacin, bayan kammala gasar da kuma shigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke alakanta ta da ɗan wasan da kuma shigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke alakanta ta da ɗan wasan bisa zaɓin sabon kocin nasu Jose Mourinho, Barcelona yanzu ya kasance baya cikin manyan zaɓukan da take la'akari da su, duk da ya kasance cikin 'yan wasan da take nema. Amma ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barcelona, bayan kammala gasar cin kofin duniya, ta ɗan fi mai da hankalinta kan ɗan wasan Spaniya Laporte, wajen ganin irin taka rawa da suka yi mai kyau tsakanin shi da ɗan wasan Barcelona Cubarsi. Hakan na nuna Barcelona cewa idan suka samu damar kawo wannan ɗan wasan, za su iya samun daidaiton da suke buƙata a baya. Zuwa wannan lokacin da Real Madrid bata cire Bastoni daga cikin jerin 'yan wasan da take tunanin za ta iya kawo ba. Duba da cewa ɗan wasan yana cikin zaɓukan da Jose Mourinho yake alakanta ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid da cefano ta kawo masa. Inter Milan kuma ta fitar da sanarwar cewa ta yi wa wannan ɗan wasan kuɗi a kasuwar cinikayya ta bana. Tana buƙatar aƙalla kuɗi kimanin euro miliyan 70 kafin cefanar da wannan ɗan wasa. Sai dai bamu sani ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko za ta sake koma neman wannan ɗan wasan a gabar da ya kasance ita ce ƙungiyar da yanzu take kan gaba wajen zaɓukan da ake ganin ɗan wasa Bastoni ka iya amincewa. Bisa yunƙuri na mabambantan ƙungiyoyi da suka fito daga Ingila da ma yankin Turai wanda suke so su ɗauki ɗan wasa Bradley Barcola da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Rahotanni ne suka fito kan cewar ɗan wasan ya ƙi yadda ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Wanda hakan ke nuna cewa maybe ɗan wasan yana buƙatar ya canza sheka a wannan lokacin. Yana da buƙatar ya taka leda a wata ƙungiyar daban bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ya kasance sun cimma nasarorin da suka zama abin kallo cikin kundin tarihi. PSG da ta tabbatar da wannan, sai ya kasance ta yi wa ɗan wasan nata kuɗi a kasuwar cinikayya ga duk ƙungiyar da ta kasance tana buƙatar ɗan wasan. Wanda rahotanni suka tabbatar da PSG akalla tana buƙatar euro miliyan 170 kafin ya kasance ta sallama wannan ɗan wasa zuwa wata ƙungiyar. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kai a gabar da ya kasance ɗan wasan ya fi mai da hankali akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda yake ganin nan ne zai fi dacewa da shi. Domin yana cikin zaɓukan da Liverpool take kalla domin ƙarfafa gabanta, musamman a gabar da ya kasance za su yi bankwana da irin su ɗan wasa Mo Salah. Amma wace ƙungiya ce kuke ganin ta fi dacewa da ɗan wasa Bradley Barcola bayan yin bankwana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG?